ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 16 ga watan Jumada Asani, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 7 ga watan 12, shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 179 a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Mukhtasar Zadul Ma'ad, wanda kuma shine darasi na ƙarshe a cikin wannan littafi insha Allah yau da taimakon Allah. A za mu tashi faslun fi ko faslu hukumi sallallahu alaihi wasallama fi alwafa'i bil ahdi wa li aduwihi wa fi rusulihim alla yuqtatalu ko alla yuqtalu wa la yuhbasu wa fi an-nabzi ila man ahadahu ala sawa'in idha khafa minhu an-naqd. Wannan fasali ne Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama zai yi bayani dangane da hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama na cika alƙawari. Ana so musulmi ya zama mai cika alƙawari a duk inda yake, kuma koda wa abokin gaba ne a cika masa alƙawari, masoyi a cika masa alƙawari, aduwi ma a cika masa alƙawari idan an masa, da kuma 'yan aiken abokanan gaba. Na samun abokanan gaba su yi aike gurin Annabi saboda tsabar suna da aminci, sun san ba za a ci mutuncinsu ko a tozarta alkawarinsu ba. A cikin tsananin fada da gaba da ake, sai su aika 'yan aike su je gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma magana akan wato mayar musu da alkawarinsu yayin da aka fahimci cewa za su warware alkawari. An yi alkawari da kafirai na amana akan kaza akan kaza, to sai a juyar musu, a mayar musu da alƙawarin su. Fambiz ilaihim ala sawa kenan, idza khafa minhum naqd, in aka ji tsoron warware alƙawari. Sabata annahu qala li rasulai Musailamata lamma qala naqulu innahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam laula anna rusula la tuqtalu laqataltukuma. Ya inganta, ya tabbata wata rana Musailamatul Kazzabi sun aiko 'yan aike guda biyu zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka je wai su gaya wa Annabi cewa Musailama ɗin nan fa annabin Allah ne. A gaban Annabi saboda cin fuska suka ce wai akwai wani Musailama shi ma ɗin annabi ne. Su biyu. Manzon Allah yake cewa laula anna rusula la tuqtalu, da ba dan ba a kashe 'yan aike ba. Ar-rusul ana nufin 'yan aike. A ƙa'idar shari'a komin faɗa, komin ƙiyayya da gaba da kake yi da mutum, sai ya aiko a turo maka da saƙo na magana ko takarda, to shi ɗan aike bai da laifi, ba a kashe shi. Ar-rusula la tuqtal. Wallahi da ba dan ba a kashe 'yan aike ba a ƙa'ida a shari'ar musulunci, da sai an kashe ku kanku da kuka zo ka faɗi wannan kalma. To kenan kun ga an koya mana sunna, idan ana zaman ɗarɗar da wasu ko wasu da suke wa mutane ta'addanci ko suke wa mutane ɓarna, sai suka yi aike. Ɗan aiken nan ko a cikinsu yake ko ba a cikinsu yake ba, in dai rasul ne, ɗan aike ne, to ba a kashe shi. Yanzu kaman barayin daji ko kidnappers ko duk wasu waɗanda ake ganin suna yi mutane ta'addanci a yau, Sai suka yi aike a ce a gaya wa mutanen gari ga abu kaza da muke so, ko a bar yin kaza, ko ai kaza, ko za mu yi kaza. To dan aiken nan sai dai ya faɗi aikensa ya koma, bai halatta a riƙe shi ba, bai halatta kuma a kashe shi ba. Shine ar-rusul la tuqtal. Wannan hukunci na farko kenan. Wa sabata anhu annahu qala li Abi Rafi'in wa qad arsalatu Quraish ilayhi wa arada an la yarji'a, fa qala: inni la akhisu bil ahdi wa la ahbisu al buruda, walakin irji ila qaumika, fa in kana fi nafsika alladhi fiha al'ana farji'. Wa sabata annahu radda ilayhim Aba Jandal wa lam yarudda an-nisaa. Hukunci na ɗaya kenan. Hukunci na biyu da za mu ɗauka a nan shine ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya Abu Rafi. Abu Rafi Qurayshawa ne suka aiko shi a ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Abu Rafi shi yayi niyan in ya zo gaskiya ba zai koma ba. Su suka turo shi, amma yana ganin tunda Allah ya kawo shi gurin Annabi gaskiya ba zai koma ba. Annahu la yarji. Sai ya ce da ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce: ayya, la akhisu bil ahad ya Abu Rafi, bana tauye alƙawari, shine akhis, la anqudu, bana karya alƙawari, kuma wala ahbisul burud. Al burud kaman albarid, mail ɗin aike, ɗan saƙo, bana riƙe ɗan saƙo. Tunda aiko ka suke yi suka yi, to ka faɗi saƙonka ka koma. Bana yin haka, ba zan warware alƙawari ba sai dai in su suka warware, sannan kuma sai dai in na fahimci za a sha'ince ni, to amma ba zan riƙe ka ba. Irji ila qaumik, ka koma wajen mutanenka. Yana so ya imani, yana so ya zauna da Annabi, amma saboda wannan ka'ida ɗin da ya kafa, ya ce a sai dai je nemi wata hanyar daban wadda ba ita ba. Yasa tana da tsawo, tana da daɗi, to amma ba mu da lokaci. Ya ce idan a cikin ranka akwai abin da yake kan ranka yanzu na imani da ni da sona da ƙaunana, babu komai, ka je ka ci gaba da ɓoyewa har lokacin da za ka samu dama ka ɓallo ka taho, amma ba ta hanyar saƙo an aiko ka kuma a jina riƙe ka ba. Wasa bata annahu radda ilaihim Aba Jandal, ya tabbata kuma Annabi ya juyar da Abu Jandal, amma wannan hukuncin banda mata, baya juyar da mata, alaihi salatu wassalam, baram yarudda nisa. Sai kawo mana a dalili in akan mata ne. Waja'at Subai'atu al-Aslamiyya fa kharaja zawjuha fi talabiha, fa anzala Allah ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu idza ja'akum al-mu'minatu muhajiratin famtahinuhunna, Allahu a'lamu bi imanihinna, fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar. فاستحلفها رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه لم يخرجها إلا الرغبة في الإسلام، وأنها لم تخرج بحدث أحدثته في قومها ولا بغضا لزوجها، فحلفت فأعطى زوجها مهرها ولم يردها عليه. نعم. Wannan riwayar Ibn Hajar ya kawo ta a cikin Al-Isaba. Subai'atul Aslamiyya ta fito wata rana ta gudo. Subai'atul Aslamiyya ta fito ta me? Ta gudo. Mijinta ya biyo ta, mijin Subai'a yana neman ta ruwa a jallo. Sai Allah kwatsam ya saukar da aya: ya ku wanda kawai imani, idan mata mumine suka zo muku. To kaga dalilin da ya sa Annabi baya mayar da mata, don Allah ne ya ce kar ya mayar da mata, saboda hukuncinsu daban ne. Yauwa, idan mata masu imani, idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin, wanda sun yi hijira suka zo muku, to ku jarabce su, ku gwada su, ku yi testing ɗinsu, famtahinuhunna. Allah shi yafi kowa sani imanin su. Idan kun gane su mu'minai ne, to fala tarji'uhunna ila al-kuffar, kar ku mayar da su wajen kafirai. To shine aka ce Annabi baya mai da mata, amma kaga maza yana mayarwa. Kenan ayar ta shafi me? Mata ne kawai, banda maza. Da ta zo ita Subai'atul Aslamiyya, ga abin da ya faru. Annabi ya ce Za ki mana rantsuwa tsakani da Allah cewa abu na farko, babu abin da ya fito da ki illar ragbatu fil Islam, kwaɗayin musulunci, tsabar son musulunci yasa kika ɓallo daga cikin 'yan uwanki kafirai. Sannan abu na biyu, lam takhruj bi hadathin ahdathatu, ba wani laifi kika je kika aikata ba kika fito daga gidanki fi qaumiha, baki aikata wa mutanenki laifi ba, barna kika yi kika gudo gurin Muhammadu ba. Kaji sharadi. Abu na uku, wala bughdan li zawjiha, ba kuma tsabar kiyayya da gaba da mijinki ya fito da ke ba. Waɗannan abun uwa guda uku a nake so ki mun rantsuwa ba su suka fito da ke ba, shine sharaɗin in riƙe ki yake su bai'a. Ta rantse da Allah, fa halafat, shikenan sai ga mijinta ya zo, shi fa a bashi matarsa, a juya masa da matarsa. Manzo Allah ce ai ta rantse ga abin da ya kawo ta, kuma mu muna da aya ga abin da Allah ya ce mana, abin da kawai za mu maka, karɓi sadakinka da ka bata ka tafi, ba za mu mayar maka da ita ba. Shikenan, wala mai rudda alaihi, annabi bai mayar masa ita ba. To idan aka samu mace ta ballo ta fito, to ita riƙe ta ake, a gwada ta a tabbatar ba tsabar kwaɗayin musulunci ya kawo ta, sannan kuma ba barna da ta'adi ta yi ta gudu ta zo ta makale muku a wajen ku ba. Kenan kaga nan ba imanin ne ya kawo ta ba. Ina fata ana fahimta. Yawwa, kawai abin da ake so imanin ne ya fito da ita, to sai ku taimaka mata, ku agaza mata, ku tallafa mata. Gaskiya malamai ana samun matsaloli yau, wannan masu da'awa suna iya ganewa. Za ka ga mace ta fito daga wani guri, wataƙila musulunta ta yi ko kuma so take ta musulunta, ta gane addini, amma babu hanya da za ta iya karɓar musulunci na. In ta zauna iyayenta su kashe ta, a garin su ba wanda zai taimake ta, in ma akwai musulmi a garin ba za su iya ɗaukar nauyin ta taimaka mata ba. Wataƙila iyayenta sun fi ƙarfin waɗannan musulmin ƙauyen nasu. Sai ta shigo birnin Kano, abun tausayi sai ta rasa wa zai ɗauke ta a Kano. Sai a ce a tura ta Hizba, a tura ta Hizba. Haka muke tura Hizba. Amma shin Hizba suna da wadata? Gwamnati ta ba su wannan kuɗaɗe da gidaje da za su rinka karɓa irin waɗannan mata? Wata an mata auren dole, ta gudu, ta rasa inda za ta yi. In ta gudu sai a ce ta tafi Hizba. Inda 'yan Hizba za su ba ku labarin irin bala'an da suke tunkara, amma ku sani Hizba ba ta da wani gidan nan gida da za ta ajiye abincin da za ta ba su, ya za ta yi da su? Sai dai su san dabarun da za su yi, su ta buge-bugen waya, gari kaza malam wane kaza, ko za a tura ta wuri kaza, abin da ya ba daɗi. Da a ce attajiranmu masu kuɗinmu za su gina gidaje masu kyau irin wannan, su gyara, su ce duk wanda ya zo yake buƙatar taimako aka gwada shi aka tabbatar, a ajiye shi, a ba shi abinci, a koya mai sana'a, in mace ce a nema mata mijin aure, za mu mata aure, a taimaka mata. To da Kano ɗin ta zama lalle cikakkiyar Kano mai karɓar musulunci da musulmai. Amma da yawa idan mutum ya sha wahalar musulunci a jiharsa a arewa, Kano yake tahowa. To amma abin tausayi in ya shigo Kano sai ya rasa yadda za a yi da shi. Yanzu kai in wata budurwa ta zo ma daga wani gari, ka bincika ka tabbatar ga abin da ya fito da ita, ba shakka ba ka tabbatar, ya za ka yi da ita? Ina za ka kai ta? Wace ƙungiya kake da ita ta addini mai ƙarfi da take da gida da ta ajiye na waƙafi za ta kula da waɗannan matan? Wace makaranta za a sata? Yau fa lalacewar mu ta kai mutum zai zo maka i musulunta, ya tabbata musulunta ya, wallahi ba inda za ka sa shi. Ya tabbata ya musulunta kuma magana ta gaskiya, amma yana buƙatar abinci, yana buƙatar sana'a, yana buƙatar inda zai rayu ya zo na koyi sallah da alwala da tsarki. Ina za ka ajiye shi a nan garin Kano? Wani wuri ne aka yi shi da tsari da za a yi rijista a je a kai wanda yake da wannan larura? Ina so ku gane raunin musulunci hatta a nan ɗin. Kuma Kano uwa ce, ba yanda za a yi dole ta karɓi wannan haihuwa. Uwa ce, Kano jagora ce. Dole ne manyan Kano, dole gwamnatin Kano, ko tana so ko ba ta so, gwamnatin Kano dole sai ta sa hannu akan harkar addini. Dole ta zuba kuɗi a yi abubuwa na addini, ta yi wata ma'aikata Da za ta rinka kula da irin wannan larurori. Wata iyayenta suke neman ta za su kashe ta. Wata musulunta ta yi saboda Allah. Wani ya musulunta ya baro garinsu, ya ji ana Kano Islam, Islam, Islam. To wannan hidima da nauyi in ba gwamnati ba za ta ɗauka? To gwamnatinmu kuma musulma ce 100%. Ko akwai wani shakka ko akwai sofa ne a ciki? Babu. Kuɗinmu ne kuma, ko ba namu ba ne? Kuɗin jiharmu ne, kuma mu musulmi ne. Sai gwamnati ta yi wata ma'aikata da ta shafi wannan abun. To wannan shine abin da 'yan siyasa ya kamata su rinka faɗaɗa kwakwalwarsu suna yi. Ina mamakin mutum wai yana Kano, yana shugabanci a Kano, wai yana jin tsoron wani dan ya hidimar addini. Ina mamakin wannan abu. Idan wancan ɗan jihar zai rinka salwantar da biliyoyin kuɗi yana turawa wa cocinsa, wa addininsa da da'awarsa, kai nawa ka ware kake turawa addinin musuluncinka? Ko baka ɗauki kuɗi ka raba mutane ba, amma akwai abubuwa na taimakon addini. So yana da kyau kuma ku gane muhimmancin hizba a cikin al'umma, wanda yau wannan hizbar tana cikin abin da ake da'awa, ana sukan shari'a state. Daga cikin abin da za a fara rugurgujewa a kashe hizba, ya zama babu hizba a cikin musulmi. Dan abin da ma suke na taimakon addinin a rushe shi, a hana shi. Kada Allah ya nuna mana wannan lokaci, kuma kada Allah ya ba su nasara akan wannan mummunan abu da suka saka. Allah ya ganar da mu. Ina wannan bayanai ne ba don komai ba, saboda ku matasa masu tasowa, wataƙila Allah zai ba ku dama, ko kuma wani ɗan siyasar mai dama Allah zai jiyar da muryata ta shiga cikin kunnensa, ya gane yadda musulunci yake da kamfa da buƙatar taimako akan irin wannan. Amma ana samun su kullun ne, ana shigowa Kano kullun ne, kuma malami mai da'awa mai karantarwa ya sani. Wata ma da 'ya'yanta za ta zo maka. Ni a hannuna nan wallahi tallahi fasto babba daga wancan unguwar ya zo ya musulunta, kuma na bincika da gaske matashin fasto mai ilimi wayayye ya zo, muna huɗu ba aka tsaye da ni na ba shi kalmar la ilaha illallah, aka yi kabbara a masallaci kamar zai yanke. Muna gama jawabi da komai sai ya tsaya. Na ce, ogato, ni ma zan ƙarisa gida. Sai ce, a ai ainihin sun kore ni a gidana. Ya ce gida suka bani da motar hawa da matata ɗaya da 'ya'yana suna yin makarantarsu, sun kore ni, sun yi komai, yanzu haka matata tana titi. Wani sai na zo wurin ku musulmi na musulunci za ku taimake ni, kuma abin da ya sa suka kore ni saboda sun ga interest ina akan musulunci. Na ce to ina masu kabbara ta, kowa ya ɗau sallah ya yi gaba. Haka ake in ai musulunta ku ta kabbara, kowa ya yi gaba. Wallahi na gaya muku ne a kai na faru ana Usman bin Affan shekaru da yawa. Na rasa yanda zan yi da mutumin nan. Na buga, na buga, na kira hizba, suka ce wallahi malam ba mu da gida, ya za a yi? Toto malam a dan ƙara tunani dai. Shi fa da aka ɗauke shi a matsayinsa na fasto limaminsu, an kama masa gida a Sabon Gari da motar hawa da albashi dubu kaza da kuma makarantar 'ya'yansa, duk an ɗauke masa nauyi. Su haka suke in faston su ne, haka suke gidan zamansa, albashinsa, kuɗin makarantar 'ya'yansa, uniform ɗinsu, komai da komai, da ofis ɗinsa mai kyau. Kawai zuwa zai ran Lahadi ya rinka ihu ya yi zage-zagensa, shikenan kawai. Yana da kyau ku je aiko musulmi don ku gane rashin tsarin ku da rashin kulawa. Yanzu duk a cikin ku duk malamin da ya kuskure ya zama malami shi zai riƙe kansa. Duk limami da ya kuskure ya zama liman to fa shi zai ta kansa. Ko kai limancin ko kar kai, kai ka san yadda za ka yi. To su ba ka suke ba. Da haka dai wannan bawan Allah dole haka na ɗauke shi na yi waya Kaduna. Su gaskiya mutanen Kaduna Allah saka musu alkhairi, a da ɗin ban sani ba zuwa yanzu ko yana nan tsarin. Suna tsari, akwai wata ma'aikata da suke da shi, duk wanda ya musulunta za a ajiye shi wata 3, akwai a mai duk sana'ar da yake so, da wurin zamansa da abincinsa komai. Zuwa wata 3 nan kuma za a sallame shi a nemo wasu kuma. To can muka tura shi, can ya je ya koyi sana'arsa, kuma daga nan dai ya je kama abin da zai kama. Mu kuma nan dai mun masa Allahu akbar, ya kama hanya ya tafi. Allah ya sa mu gani. Muna da attajirai mu a nan Kano, a duk Najeriya muna da manya-manyan masu kuɗin da ana lissafa su suna ci wanda suka fi kowa kuɗi a Najeriya ko?
A Kano suke, a Afirka ma ko? To ai mun afuwa na ma rage su. Amma kuma nan Kano muna cikin inda aka fi talauci akan taimakon addinin musulunci. Kaga waɗannan da suka fi kowa kuɗin ne ya kamata mu ga gudunmuwar da suka bayar na taimakon addinin musulunci. Ba wani ɗan sadaka da mutum yake rabawa a can ba, ba shi ba, yayi kaɗan. Taimako sosai wanda addinin musulunci zai amfana shi, Najeriya gaba ɗaya za ta amfana da shi. Shi muke nufi tsari. A ce in wani ya musulunta ga inda za a ajiye shi. Allah gane da mu. Wa qala Allah ta'ala wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fanbidh ilayhim ala sawa inna Allah la yuhibbul kha'inin, cikin suratul Anfal. Shi ma nan Ibn Qayyim yana bayani ne cewa yanda aka fahimci kafirai za su warware alƙawari, bayan an yi alƙawari da su za su warware, to sai a mayar musu da alƙawarin da aka yi da su, a ce to gashi mun mayar muku, kafin ku zo ku ci amana mu koma inda muke da. Allah baya son masu ha'inci. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man kana bainahu wa bain qaumin ahadun fala yakhullanna aqdan wala yashuddannahu hatta yamdi amaduhu aw yanbiza ilaihim ala sawa. Sawu Tirmidhi. Manzo Allah ce duk wanda yake da wani alƙawari tsakaninsa da wasu mutane kar ya yadda ya kwance kullin alƙawarin, kar kuma ya daɗa ƙarfafan alƙawarin ya ɗaure shi sai lokacin da aka yi alƙawari ya zo. Kun yi alƙawarin shekara 3, to kai kar ka ja da baya kai musulmi. Sannan kada ka daɗa ƙarfafan alƙawarin sai in lokacin ya zo ka ce to ko za mu ƙara wani alƙawarin? In ma za ka warware kar ka warware, sai dai in ka fahimci akwai cin amana. Wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan kenan fambiz ilaihim ala sawa inna Allaha la yuhibbul kha'inin. Wa sabata anhu annahu qala almuslimuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'a bi dhimmatihim adnahum. Hadisi ya zo cikin Abu Dawuda, Kitabul Jihad da Ibn Majah da Ahmad, riwayar Amr bin Shu'aib nabi an jaddihi. Albani ya inganta shi a cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Ibn Majah. Su musulmi jinin su kai ɗaya ne, kuma alƙawarin su wato wanda bai kai ba ƙarami a cikin su yana iya ɗauko alƙawari kuma a amsa alƙawarin da abin da yake nufi. Wanda mai yake mai ƙarancin daraja da a matsayi a cikinmu yana iya zuwa ya je ya yi alƙawari da kafiran gari kaza ko na unguwa kaza, ya ce jama'a wane wane a gida kaza unguwa kaza in an je kar a taɓa shi, na ɗauko alƙawari su wane na ba su aminci. To ko da ƙarami a cikinmu wanda bai kai ba in yayi wannan dole a sallama a ƙyale, ba ce kada Allah kai waye har za ka zo kai wani a ba a yi. Wa yas'a bi zimmatihim adnahum. Yanzu an zo watakila ana neman wani, sai aka ji labarin gashi ma a gidan wani a cikin Kano, wani ya ɗauko shi ya ajiye shi ya ɓoye shi. Sai a ce kai ashe munafiki ne kai, ya za a yi kaza kaza, ba a yi haka. Ya me kake so? Ya ce ya shiga cikin inuwata da alfarmata a matsayina na musulmi. Sai a ce shikenan ba damuwa, duk abin da ake so dole sai dai a haƙura saboda ƙarfin musulunci, kuma ko ƙarami ne ko yaro ne. An gane wannan duk ƙa'idoji ne na zaman lafiya. Wa sabata anhu annahu ajara rajulaini ajaratu ma Ummu Hani ibnatu ammihi. Hadisi ya zo ajarna man ajarci ya Ummu Hani kenan. Abin da ake nufi da ajara wato ba da wani kariya. Ka ɗauko mutum ɗaya ka ce na ba shi kariya ko na ba shi tsaro ko yana cikin alfarmata. To ajara rajulaini ajaratu ma Ummu Hani. Ummu Hani dattijiyar mata, babbar mace mai daraja mai tarihi, Ummu Hani, to ta ba da kariya wa wasu mutane guda biyu don da ba musulmi ba. Manzo Allah ya ce wanda Ummu Hani ta bawa kariya mu ma mun ba shi kariya. An gane ku? To shine almuslimuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'a bi dhimmatihim adnahum. Wa sabata anhu annahu ajara Abul As. Kaga wannan uku. Abul As lamma ajaratu ibnatuhu Zainab. Abul As 'Yarsa Zainab ta ba shi kariya, ta ba shi tsaro, ta ba shi makotaka. To kuma Annabi ya ba shi ma. Sun maƙala yujiru alal muslimina adnahu, ko na ƙasa daga cikin musulmai zai iya yin wato ba da kariya ga wani da tsaro. Hadisin Imam Ahmad. Ina fata ana fahimta. Wa fi hadisin akhar yujiru alal muslimina adnahum, irin wancan ne dai, wa yuruddu alaihim aqsahum. Ƙarami daga ciki, mai ƙarancin daraja a cikin musulmi zai iya yin wato ba da makotaka da kariya, sannan kuma zai iya juyar musu ko da mafi nisa daga cikinsu, to zai iya ba da kariya, zai iya tsarewa. Wa yaruddu alaihim aqsahum. Malam yayi bayani ya ce fa hadhihi arba qadaya, muna da abubuwa ne guda huɗu a cikin nan. Minha, daga ciki a cikin wannan riwaya, annal muslimina yadun ala man siwahum, lalle musulmi hannu ɗaya ne gaba ɗaya akan wanda ba su ba, kansu a haɗe yake. Wa hadha yamna'u tawliyatul kufari shay'an min alwilayati, wannan yana hana a ba wani kafiri daga cikin kafirai wilaya, wani shugabanci, wani nauyi, alhali ga musulmi suna tare, kuma a sa wani wanda yake ba su ba a kansu, in a tsarin musulunci ne. Sai dai a demokradiyya, wannan kam ya halatta a demokradiyya, amma a tsarin musulunci yawa sai musulmi. Wa qawluhu yaruddu alaihim aqsahum, mai masararsa? Yujibu anna sariyata idza ghanimat biquwwati jaysh al-islam kanat al-ghanimatu lahum wa lil-qasi min al-jaysh id biquwwatihi ghanimuha. Abinda yake nufi wa yaruddu alaihim aqsahum, rundunar yaƙi idan ta ciyo ganima da ƙarfin sojojin musulunci, to wannan ganima tasu ce, hadda wanda yake wato aksahum, wanda yake nesa, kasi kenan cikin rundunar yaƙin, wanda ba ɗan gaba-gaba ba, amma dai yana cikin sawat, yana cikin duhu. Yanzu a nan watakila munan masallacin gaba ɗaya aka ce ai mun je mun yi wani abu, aka zo a lissafi sai aka ce a ai dukanmu ne muka yi. To amma a ciki akwai mai rauni a cikin, watakila ba abin da ma yayi, kun gane? To in an zo dole har da shi za a raba. Ina fata na fahimta. Kuma idan yayi magana ya ce kaza, dole a saurari maganarsa, saboda ai shi ma da ƙarfinsa aka wannan, tunda dai an hada da yawansa. Wa anna ma sara fi baitil mali min alfai'i liqasihim wa danihim, duk kuɗin da ya shiga cikin lalitar gwamnati, akwatin ajiyar gwamnati, asusun gwamnati, baitul mali, to fa kuɗi fa na kowa da kowa ne, da na kusa da na nesa, shine liqasihim wa danihim, da yan hannun dama da yan nesa nesa wanda ba a san da su ba. Kuɗin gwamnati, kuɗin gwamnati, in dai a gwamnatin musulunci ne, kowa yana da rabo. Wa in kana sababu akhdhihi danihim, koda sababin karɓan dukiyar mafi karanci, mafi ƙasa ƙasa a cikin su ne, kowa dai yana da shi. Na kusa kai, danihim, wannan daga duno ne, aqasi kuma wanda yake na nesa. Manzo Allah ya sai magana karɓan jizya. Wa akhadha aljizyata min nasara Najran wa ailata min al-arabi wa min ahli daumata wa aktharuhum arabun, wa akhadhaha min ahli al-kitabi bil yamani wa hum yahudu, wa akhadhaha min al-majusi wa lam ya'khudha min mushriki al-arab. قال أحمد والشافعي لا تؤخذ إلا من أهل الكتاب والمجوس. جزية, yanzu malam zai mana magana akan jizya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi jizya, haraji kenan, an gane ko, wani tax, haraji daga nasara kiristan Najran da kiristan Aila cikin Larabawa, sunan gari ne, da kuma mutanen Dauma, Daumatul Jandal. Yace wa aksaruhum, da yawa yawan su duk Larabawa ne, amma tunda ba musulmi ba ne an karɓi jizya, sai sun ba da jizya. Abinda ake nufi, wanda bai musulmi ba idan ya shigo garin musulmi, idan ya zauna baya musulunci, to za a yi sharaɗi da shi, za a zauna lafiya da shi, kar ya yi barna, kar ya ta'adi, kar ya gayyato abokanan gaba.
Kuma kar ya kawo abin da zai lalata tarbiyyar musulmi. Ka yadda? Eh, na yadda. To za ka shiga kasuwar mu kai kasuwanci, za ka shiga gonakin mu kai noma, abin da gwamnatin mu za ta bayar kai ma kana da shi, kana da amfanuwa da shi, amma da sharuɗa za ka rinka ba da haraji na zamanka a gari tunda ba addinin garin kake ba. Wannan shine a ka'idan musulunci. Ko yanzu ma idan ka je ƙasashen da ba naka ba, ai kana biya. Jirgin nan, duk jirgin da za ka hau ka je wata ƙasa sai ka biya. Duk garin da za ka sauka sai ka biya wasu kuɗaɗe, dole ne. So ba na abun bako ba ne idan musulunci ya ce wanda zai zauna a garin musulunci ba musulmi ba zai ba da haraji. Tax, haraji kam ya zama abincin gwamnati ne yanzu a duniyoyi ma gaba ɗaya. Kowa da kowa ma ana sa ya biya. To in gwamnatin musulunci ne ma dama ana biya. Dan ba haka babu wani aibu dan an ce wai shari'ar musulunci ta sa wanda ba musulmi ba ya ba da haraji, wannan ba laifi ba ne. Su ma suna karɓa a wurin waɗanda suke musulmin ne a inda suke da dama. Da haka annabi ya karɓa, kuma ya karɓa daga ahlul kitab a Yaman. Yahudawa ma sun bayar, Nasara sun bayar, Yahudu ma sun bayar, Majusawa ma sun bayar. Wa akhadha min al majus, amma bai karɓa daga mushrikan Larabawa ba. Imam Ahmad ya ce ba a karɓa ita jizya sai daga ahlul kitab da majus, inji Imam Ahmad da Imam Ash-Shafi'i. Shi mai amfanin haraji, harajin da ake sa musu da shi ne ake taimakon musulunci, a taimaki gajiyayyu, a agazawa waɗanda suke mabukata. Ka'idar haraji idan an karɓa a hannun mutanen ƙasa, to ana aiki ne wa 'yan ƙasa. Zalunci ne a karɓi haraji ba a yi aiki wa 'yan ƙasa ba. Wani shi kaɗai ya buɗe akwatinsa a ta ɗura masa harajin al'umma. Kuɗin wuta ne, kuɗin haram ne. Ko matar wani a ta tura mata, kamar yadda ake samu wasu harajan idan an karɓa sai ka ta bincike ka ga talaka kam da ya ba da wannan harajin me aka masa. Kuma duk harajin da gwamnati za ta sa ta karɓa a hannun mutane, ya kamata gwamnati ta fitar da bayanai kafin ta karɓa haraji. In ya kai percentage kaza za a muku kaza na kaza ne, a gan shi kuma a aikace. Amma ba wai a karɓi haraji a takure mutane, a ciri kuɗinsu a dole a bankuna, a ciri kuɗinsu a dole dole a kasuwanni, ko a rufe musu shaguna in ba su bayar ba, sannan su yi ta ba da kuɗin. Wani kuma ya je ya ta siyan private jirgin sama, yana ta yawo da shi a ƙasa, yana tafiya ƙasashen Turawa, yana sayan manya-manyan gidaje, yana sayan kamfanoni, yana buɗe wuraren sana'a nasa da shi da ƙabilarsa ba. Wannan haramun ne, wannan zalunci ne. Wanda ya kamata manyan gwamnati su sani cewa in dai an karɓi haraji a hannun talaka ko hannun mai kuɗi, to ya kamata a fidda wani plan. Wannan ina magana ne a tsarin musulunci, tsarin adalci. Kuma na san tsarin kafircin ma suna da wannan tsarin cewa ya za a yi da kuɗin. Ba laifi an karɓi haraji an gyara mutane asibiti, karɓi haraji a takura mutane, kowa ya bayar su ga sabon asibiti. Da ana wahalar shiga asibiti, yanzu gadaje sun yawa. Da ana biyan kuɗin magani a asibiti, saboda albarkacin harajin da kuke bayarwa an ɗauke muku kuɗin magani. Da in za ku yi kaza, za ku yi kaza, sai kun biya kuɗi, yanzu ba sai kun biya ba. An karɓi harajin ku da yawa, an sauƙaƙa muku wasu larurori na rayuwa. Wutar lantarki da kuna siya, to kun samu haraji mai wadatacce, an rage farashin wutar lantarki. Da kuna an yi odar kaya, ana ba da kaza, ana ba da kaza, to yanzu tunda kuna ba da haraji an rage farashin. Arziki ya yaɗu a ƙasa, gari ya ginu, a yi muku hanyoyi, a yi titi, a kashe muku kuɗi, a samar da tsaro, a zauna lafiya. Kaga wannan haraji ya yi amfani, mai kuɗi ya bayar, talaka ma ya bayar. Amma me yasa yau talaka ke jin tsoron harajin da za a rinka karɓa? Saboda idan an karɓi kuɗin bai san yadda za a yi da kuɗin ba. Za a iya faɗa watakila a haka a jarida cewa gashi, amma kuma a aiki sai a nemi abin a rasa. To wannan shine fiya da mutane suke ji da tsoron da mutane suke ji yayin da aka karɓi kuɗaɗen harajin su. Shugabanni su ji tsoron Allah, jagorori su ji tsoron Allah, manyan ƙasa su ji tsoron Allah yayin da aka farlanta wa mutane haraji suna ba da waɗannan kuɗaɗe, to lalle ya kamata a yi musu aikin da za su gani a ƙasa, yanda talaka zai ji a jikinsa lalle harajin nan da ake karɓa ya yi amfani, ya samu natsuwa. Ina fata ana fahimta. Yanzu misali, in mutum zai je Ingila, zai je America, zai je kaza, zai ba da wasu kuɗi na inshora. Wannan inshora na lafiya ne.
Ko da wata larura ta faru, emergency, wani accident ko wani abu, tunda ka shigo ƙasar su da bizar su, to za a ɗauke ka a kai ka asibiti a maka wannan treatment ɗin kyauta. Ba don kuma saboda ai ka biya wannan kuɗin. Ina fatan kuna ganewa. Ka biya. To tunda ka biya, kaga sai ka ga services ɗin. To amma ka biya baka ga amfani ba, ai amfani da ƙarfin mulki da dama a tara kuɗi a sace, wani ma ya je ta sayan gidaje a wasu wurare yana ta buƙata. Wannan shine abin da mutane suke jin tsoro. Allah dai ya kiyaye mu, Allah kare. Wannan kenan. To manzo Allah ya karɓi haraji akan waɗannan jizya, ya karɓi tax a gurin su. Kenan shi taxation a musulunci akwai taxation. Yana da malamai yan Islamic finance sun yi rubutu akan taxation da harkar hada-hada kuɗi, ya ake da tax idan an karɓa, duk yana nan a rubuce yadda za a sarrafa shi ta hanyar adalci. Wa qala ta'ifa, wasu mutane suka ce tu'khadu min al-umumi kullihim, ai ba wani maganar haraji, kowa ma za a karɓa daga gare shi, ko Ahlul kitabi ne, Ahlul kitabi bil Qur'an wal majus bis sunna. Qur'ani ya ce Ahlul kitabi su bayar, majusawa sunna tace ta bayar, su bayar. Wa man adahum yalhaqu bihim, duk waɗanda ba majusawa ba da Ahlul kitabi ba, a riskar da su su ma su je su biya haraji. Wannan ra'ayi ne daga cikin ra'ayukan malamai. Li'anna al-majusa ahlu shirki, ahlu shirkin la kitaba lahum. Su majusawa mushrikai ne, ba su littafi. Ba majusi bai da Attaura, bai da Linjila, bai da Qur'ani, bai da komai, shi bai da littafi. Ba majusi, in ka ji an ce wani majus ne, an gane ko, majus hadhihi al-umma. Fa akhduha minhum dalilun ala akhdhiha min jami'il mushrikin. Tunda annabi ya karɓa daga wurin majusawa, inji Ibn al-Qayyim, su da ma ba su da littafi, to dalili ne kowane mushriki ma ya bayar. An gane ko? Wa inna ma lam ya'khudha min mushrikil arabi. To amma me yasa bai karɓi daga mushrikan Larabawa ba? Ai Ibn Qayyim ka faɗa bai karɓa daga mushrikan Larabawa ba a can baya. Wa lam ya'khudha min mushriki al-arab. To me yasa? Li'annahum aslamu kulluhum qabla nuzuliha. Ai sun musulunta ne gaba ɗayan su suka zama musulmi kafin hukuncin jizyar ya sauka. To shine dalilin da yasa annabi bai karɓa ba. Amma ba wai ya ware cewa shi balarabe mushriki ba zai ba da jizya ba ne, a ba haka ba ne. Wala nusallimu anna kufra abadatil awsani aghladu min kufri majusi. Ibn Qayyim yake cewa maganar da ake cewa wai kafircin masu bautar gunki yafi kafircin majusawa, kafircin masu bautar gunki yafi kafircin majusawa. Na gaya muku majusawa kafiran da ba su da littafi gaba ɗaya. Yace bal kufrul majus aglab aglas. Ibn Qayyim ya ce kafircin majusawa ai yafi kauri, yafi girma. Fa inna abadatul awsani muqirruna bi tauhid rububiyya. Masu bautar gunki ai sun tabbatar da tauhidin rububiyya. Wa ya faɗi wannan? Ibnul Qayyim. Menene tauhidin rububiyya? Sun tabbatar Allah ne ya halicci sama da ƙasa. Wala in sa'altum man khalaqa samawati wal arda yaquluna Allah. In ka tambaye su wa ya halicci sammai da ƙasai, za su ce Allah ne. Wa ya kawo ruwan sama? Allah ne. Wa ya kawo iska? Allah ne. Kuma amma duk kafirai ne. Duk sun tabbatar da tauhidin rububiyya. Menene tauhidin rububiyya? Tauhidin halittan abubuwa a duniya. Wa ya halicci sama? Allah. Wa ya halicci ƙasa? Allah. Wannan kafirai ma waɗanda ba musulmi ba sun yarda da wannan. Ina fatan kuna fahimta. Haka yake a rubuce. To amma kuma wannan imanin su da yadda da Allah shi ya halicci sama, Allah shi ya halicci ƙasa, bai mai da su musulmi ba. To amma abun mamaki, wai muka ga mutum yana da awar ilimi, wai har ya kai wani mataki na ilimi da karatu, wai bai san wannan abun ba. Wai ya ce wai duk wanda ya yi imani da wannan wai kafiri ne. Ka duba daba wuta wuka a ciki da bayyana jahilci karara da rashin wayewa addini. Kullum idan mutum aka bashi girma ko aka ɗaga shi, to ya ƙoƙari ya tsare girman nasa da yin bincike da karatu. Duk ɗan kasuwan da aka ce ɗan kasuwa ne, ɗan kasuwa ne, to ya ƙarfafa jari, ya iya kasuwar. To haka kai ma aka ce maka dokta, dokta ilimi, profesa, profesa ne ilimi, to dan Allah ka yi ƙoƙari kar ka je ka yi ɓarnar da za ka rugurguje wannan certificate ɗin naka, ka yi hauka ko jahilcin da ɗan firamare ba zai yi ba. Abin da yake ma'alumin min addini bi darura. Duk kafiran nan da Qur'ani ya ba da labari sun yadda Allah ne ya sama, sun yadda Allah ne ya ƙasa, sun yadda shi ne yake saukar da ruwa. Ko yanzu ko kiristan nan ka tambaye zai ce Allah ya rantse da Allah, sai ya nuna sama, ko ba ka ba ne? Amma ya mai da shi musulmi. Haka abun yake har Qur'ani. Yaushe me yake mai da mutum musulmi? Tauhidul uluhiyya, tauhidul ibada, To tunda kun yadda Allah ne ya halicci sama, kun yadda Allah ne ya halicci ƙasa, kun yadda Allah ne yake rayawa, Allah ne yake kashewa, kun yadda wannan. To amma ku kaɗaita shi da bauta kuma. Shi kaɗai shine zai za ku bautawa. Ina fata ana fahimta. To wannan sai suka zobe ba sa yin bautar. Sun yadda ya halitta amma ba su yadda su bauta mai shi kaɗai ba, sai suke haɗa shi da wani wajen bauta da gunkinsu. An fahimci wannan? To ba laifi. Yace waɗannan kafircin su aghlas. Fa inna abadatul awsan muqirruna bi tauhid rububiyyah wa annahu la khaliqa illa Allah. Kuma sun yadda la khaliqa illa Allah. Wannan Ibn al-Qayyim ne faɗa, ba su ne malaman duniyan bare. Ina fata ana fahimta. To kenan in an kafirce, Ibn al-Qayyim shine farkon wanda ya kafirce kenan. Wannan magana ta yi muni ba ta yi ba. Allah sauƙi, Allah raba mu da tsiraici. Muna cikin sutura ko mu zo mu yi abin da za a ga tsiraici mu, Allah kare mu ya Allah. Wanda bai gane ba shi ma Allah ganar da shi. Allah kuma ya raba mu da azarbabi a cikin harkar addini, abin da mun sani ba mu zo mu magana akai, Allah kare mu. Yace inna ma ya'buduna alihatahum litaqarrubuhum ila Allah. Suna bautawa allolinsu ne ba wai dan ba su yadda Allah ne ya halicci sama ko ƙasa ba, a'a, suna bauta allolin dan wai su kusantar da su zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Walam yakunu yuqirruna bi sani'ina lil alam wala yastahilluna nikah al ummahati wal banati wal akhawat. A sani'aini kai ba su yadda cewa sun tabbatar wai abu biyu ne ya halicci duniya ba, akwai Allah akwai gumakansu. Su da kansu sun yadda gunkinsu bai halicci sama ba. Su da kansu sun yadda gunkinsu ba ce ke kawo ruwan sama ba. Sama da ƙasa duk sun yadda, Ƙur'ani ne ya faɗa. Kenan ba su yadda suna tabbatar da sani'aini lil alam ba. Sani'un wahid, Allah shi kaɗai ne. Sannan kuma abun mamaki, ba sa halatta auren iyaye. Akwai kafiran da suna halatta mutum ya auri uwarsa ko ƴarka mace ko ƴan uwa, ƴar uwa da ƴar uwa, ka auri ƴar uwa ka uwa ɗaya uba ɗaya, ko ka auri ƙanwarka ko aure, ba sa tabbatar duk da kafircin su. Wa kanu ala baqaya min dini Ibrahim, suna nan da ɗan saura sauran addinin Annabi Ibrahim ɗin da suna kansa. Wa kana lahu suhufun wa shari'a, shi ko yana da littattafai yana da shari'a. Wal majusu la yu'rafu anhum at-tamassuku bi shay'in min shara'il anbiya'i. Majusawa ba a san cewa suna riƙon wani abu daga cikin shari'ar annaba ba. Wa kataba ila ahli Hajar wal muluk, manzo Allah ya rubuta takaddu da wasiƙu zuwa ga mutanen Hajar da masu mulki, yad'uhum ila al-islami aw al-jizya, ko ku musulunta ko ku ba da jizya. Wa lam yufarriq bayna al-arabi wa ghayrihim, bai bambanta tsakanin Laraba da wasunsu ba, ba wani bambanci wai dan wani balarabe ne shi an ƙyale shi, dukkan su ɗaya ne. Wa amara Mu'adan an ya'khudha min kulli halimin dinaran aw qimatuhu mu'afiri. Manzo Allah ya umarci Mu'adh dan Jabal ya je dukkan wani wanda yake balagagge halim yana mafarki ya ba da dinari shine jizyarsa, ko ya ba da kimar sanin mu'afiri. Me mu'afiri? Wa hiya siyabun bil yamani, kaya ne na sawa a Yaman. Sun maza da fiha Umar, shi kuma Umar da ya zo sai ya ƙara kuɗin, ya ce wannan kuɗin yayi kaɗan, yanzu al'amura sun canja. Faja'alaha arba'ata dananir, arba'ata dananir, ya mai da su dinari 4 ala ahli zahabi, masu amfani da zinari, dinari 4 ga masu zahabi. Wa 40 dirhaman, dirhami guda 40 ala ahli warik, ga wanda suke amfani da warik fi kulli sanatin. Wannan biya duk shekara ne za a biya. Fa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alima dha'afa ahli al-Yaman, manzo Allah shi ya san raunin mutanen Yaman, shi yasa ya ba su wannan farashi. Wa Umar alima ghina ahli Sham, shi kuma Umar ya san wadatar mutanen Sham, suna da kuɗi, shi yasa ya ƙara musu kuɗi. Wa sabata anhu annahu istabaha ghazwa Quraish min ghairi nabzi ahadin ilaihim lamma addat hulafa'uhum ala hulafaihi, ko adat suke ta'addanci kenan. Fa gadaru bihim fa radiyat Quraish wa ulhiqa rada'uhum fi dhalika bi mubashirihim. Manzo Allah yayi wani hukunci ya halatta a yaƙi Qurayshawa duk da cewa ba a mayar musu da alƙawarin su ba, saboda halifofinsu, ƙawayensu, abokanai, hulafa'uhum, ƙawayen Qurayshawa sun yi ta'addanci wa musulmi, suka yaudari musulmi, gadaru bihim. Kuma Qurayshawa suna sane, alhali an yi alƙawarin zaman lafiya da Annabi Muhammadu da Qurayshawa.
Amma suna sane aka yaudari annabi, aka kawo annabi farmaki, aka yaudare shi, suna sane ba su sanar da annabi ba, kenan sun yi yaudara. To shine annabi ya ce su ma ya halatta a yaƙe su, sun sauka da kan a ba ni sunan shi alƙawarin da aka yi. Me yasa ya ce a maida musu kaidin su kansu? Saboda kamar sun yi mubashara, kamar sun aikata ne, tunda da sanin su da yadda su aka zo aka cutar da musulunci. To wannan shine abin da malam ya kawo. Sai fasali na ƙarshe, faslun fi ahkami sallallahu alaihi wasallam fi nikahi wa tawabi'ahu. Malam zai kawo mana a ƙarshen Zadul Ma'ad, harka ce ta harkar aure da abubuwan da yake bibiye da aure. To ga hukunce hukuncen kamar haka. Abu na farko, sabata anhu annahu radda nikaha sayyibin zawajaha abuha wa hiya kariha. Ibn Qayyim ya fara magana da auren dole a musulunci. Haram ne auren dole, kuma idan alkali ya kama auren dole zai iya canja auren, zai iya juyar da auren, zai iya tsinka auren. Duk wacce aka aurar da ita a dolen dole a tilas ba ta so, in alkali ya zo zai iya wannan hukuncin. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari a cikin nikah ya ce babu fil ikrah, tilastawa mace a yi mata aure. Hadisin Khansa'u binti Khuzam al-Ansariya, wata bazawara ce iyayenta suka aurar da ita auren dole ba ta so. Annabi ya ce a mayar da auren. To kun ji hukunci. Ina waɗanda ake ba su kuɗin kashewa sai wa ya auren dole? Yanzu Fati ba za ki aure shi ba, nan ya kai ni umra, nan ya kai babanki umra, yana ta mana hidima, bawan Allah na yana ta kashe mana kuɗi saboda ke butulu ba za ki aure shi ba. To zan tsine miki albarka, in dai baki aure shi ba ni zan tsine miki. Shi kuma uban yanzu, in kin ga baki aure shi ba don ubanki wallahi binne sai dai an binne ni a kabari. Alhaji, wa ya sa ka kai wannan abu? Wa ya sa ka? Ka san akwai masu cewa in kin ga baki aure ni ba wallahi dudu, wallahi in baki aure shi ba sai dai an binne ni a cikin kabari. To uba ya ce dole sai an yi aure, in ba haka ba sai an kai shi kabari. Akwai wani abu? Duka wannan abin da iyaye suke yi ba daidai ba ne, ba shari'a ba ne. Idan yarinya ta kawo muku wanda ba kwa so ko ba ku yarda da shi ba, ku ce wannan ba za a aure shi ba, a nemo wani. Shikenan. Kuma kar ku je ku kawo mata wanda ba ta so. In kun kawo wanda ba ta so, me dalilin ki za ta faɗa? Sai ce to ba damuwa, Allah kawo wani. In kuna da wani ku daɗa kawo mata. Kuma ku je ku tambayi waɗanda suke auren mata auren dole, suna jin daɗin rayuwa da su? Suna ta kashe su, ga sunan kuna gani. Wani faɗa ne ba a yi. Wa fi sunani anhu annahu khayyara bikran zawwajaha abuha wa hiya kariha. Ya zo a cikin sunan, hadisan nan na sunan Abu Dawuda, Ibn Majah, Imam Ahmad, Nasa'i, hadisin Ibn Abbas. Albani ya ce hadisi ne sahihi ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba wata yarinya budurwa zaɓi. Ubanta ne ya mata auren dole. Annabi ya ce za ki zauna ki zauna, ba za ki zauna ba ki mana magana mu lalata auren. Yanzu hazo ana ta tambaya akan hukuncin auren dole. Babu tilas. Kuma ita ma yarinya ba za ta yi wa iyayenta tilas ba. Kun san akwai yayan da suke wa iyaye tilas. Sai kai ma uban a ɗauko maka wanda baka so a ce kuma dole wallahi in ba shi ba sai rijiya. Sai ki je ki shiga rijiyar, ba za a miki auren ba. Sai kin kawo wanda aka yarda da shi. Kai kar ka mata tilas, ita ma kuma ba za ta yi maka tilas ba. Annabi ya ba ta zaɓi. Wa sabata anhu la tunkahu al-bikru hatta tusta'zan wa idnuha an taskuta. Manzo Allah ya faɗa hadisi sahihi ingantacce, Bukhari a cikin an-nikah da Muslim, kar a auren da yarinya sai an nemi izininta, izininta ta yi shiru. Wa qada bi anna al-yatimata tusta'maru, har yarinya ma yar marainiya, marainiyar yarinya ana neman umarninta, yar karama. Yace amma wala yatimmu ba da ihtilam, in ta fara mafarki ta girma ba a yin wannan. Fadalla ala jawazi nikahi al-yatimati, ashe ya nuna halaccin auren mareniya. Wa alaihi yadullu alquran, kuma shine qur'ani yake nuni. Duk akwai dalilai akai da lokaci. Wa fi sunan anhu la nikaha illa bi wali. Annabi ya nuna a cikin sunan ba a yin aure sai da wali. Abu Dawud da Tirmizi, Ibn Majah, Ahmad, hadisin Abi Musa. Duk auren da aka yi shi babu wali bai yi ba. La nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adl. An gane ko? La nikaha illa bi waliyin wa sadaq.
Dole sai da wali. Wane ne wali? Wanda zai je ibada yarinya. Dan ita yarinya ba ta bayar da kanta. Ba wata budurwa mara kunya da za ta je filin ɗaurin aure ta ce na ba da kaina, ba a yi. Wannan zai nuna maka ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, maza ke sama da mata. Wa fiha aidan la tuzawwiju al-mar'atu nafsaha. Manzo Allah ce kowace mace ma ba ta aurar da kanta, ba wata mace da za ta aurar da kanta. Fa inna zaniyata hiya allati tuzawwiju nafsaha. Annabi ya ce mazinaciya ita take aurar da kanta. Hadisin Ibn Majah, riwayar Abu Huraira, Albani ya ce sahihi ne, ingantacce. Mazinaciya ita take aurar da kanta. Da haka duk yarinyar da ta je a Ingila ko a America ko a Dubai ko a wani guri tana karatun boko, kurin ta haɗu da wani saurayi yana so, ta ce na baka kaina, ba ni sadaki, bai yi ba auren. Dole sai an samu wani wali. Waye wali? Ubanta. Waye wali? Yayanta. Waye wali? Ɗanta. Idan ba sa nan, sai da izininsu da yardarsu. Da haka kuskure ne ku je ku aurar da 'yar mutum yana raye bai ba da izini ba. Kar ku yi wannan jahilcin. Dole sai ya yi magana. Amma in mahaukaci ne, sai a samu wakilcin yayansa da ƙannansa. Idan kuma an fahimci zaluncinsa a kai, to sai a samu wakilcin alƙali ko kuma yayansa ko ubansa. Amma mutum ya haifi ya ya gama wahala akan ta, kurin wani ya zo ya ce an aurar da ita, ba zai yi ba. Ku kula da wannan, ya ku yan uwa. Wa haka ma annal mar'ata idza zawwajaha waliyani fa hiya lil awwali. To sai kuma macen da waliyai guda biyu suka aurar da ita, wani waliyin kanin babanta ne a Kurna yake, ga can wani waliyin kuma mai yaji da tattasai yana Mariri. Wancan ya bayar da ita, wancan ya bayar da ita, duk aka daura mata aure. Wancan yana jin nima wali ne, wannan yana jin nima. To waliyai guda biyu sun aurar da yarinya ɗaya, an zo rikici, yanka ta za a raba ta gida biyu? A'a, annabi ya ce to ku nemi waliyin farko wanda ya fara aurar da ita, sai na biyu ya haƙuri. Kawai aure ya tabbata ga waliyin farko. Wa sabata anhu annahu qada fi rajulin tazawwaja wa lam yafrid laha sadaqan. Wani kuma aure yayi bai ambaci ma sadakin ba. Nikahu tafwidi, ya aure ta bai farlanta mata sadaki ba. Wa lam yadkhul biha hatta mata, amma kuma bai tare da ita ba har ya mutu. Ya aure ta bai ambaci sadaki ba, kuma bata tare ba ya mutu, amma dai an sanar a duniya ita matarsa ce. Anna laha mahru nisa'iha la wakasa wala shatata. Ibn Qayyim ya ce to irin wannan sai a bata sadakin irinta, mata irinta, abin da suke ci sai a duba iya daidai abin da za ta ci a bata, babu ragi ba ƙari, shine la wakasa wala shatata, la nuqsana wala ziyada kenan. Wala hal mirasu, to kuma tana da gado. Ana yawan tambaya, ai ya aure ta, ai bata tare ba, ya mutu, to ai matarsa ce. Wala hal mirasu, tana da gado, tunda a lokacin da ta mutu dai, a lokacin da ya mutu dai sunanta me? Matar wani. Sadaki za a bata sadaqul misli. Akwai wani kaulin cewa za ta samu rabin sadaki. A nan kuma Ibn Qayyim ya ce za ta samu sadaki irin na mace irinta. Magana gado a bata. Wa alaiha al-iddatu arba'ata ashhurin wa ashra, kuma za ta yi mai takaba. Ana tambaya, ai ya aure ta, ai bai ta tare ba ma kuma ya mutu, za ta yi takaba? Eh, Ibn Qayyim ya faɗa za ta yi takaba, kamar yadda riwaya ta zo Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i dukansu, hadisin Ibn Mas'ud Asal Albani. Wa fi sunan Abi Dawud annahu qala li rajulin, a cikin sunan Abi Dawud annabi ya ce wani mutum, idan uzawwijuka fulana, kai zan auren maka wance. Qala na'am, ya ce eh ya annabi. Wa qala lil mar'a, sai annabi ya ce wa matar, atardaini an uzawwijuki fulana, kin yadda an aura miki wani? To kaga zan aura maka wani, kaga an sanar da shi. Ita ma da za a aura mata wani sai ya ce mata, ke yaya an aura miki wani? Kenan ashe mata suna da yancin a tambaye su wa za a aura musu. Irin abin da ake a da a gargajiya, kawai yarinya ba sani ba sai ta ji ana cewa wance ki je ki wanka yau da yamma za a kai ki ɗakin ki. Baba ina za ni? An miki aure. Ba zai yiwu ba. Amma 'ya'yan daɗin masu albarka ne, ba mamaki kakanninmu a haka suka haifi iyayenmu ma. Wallahi bata taɓa ganin mijin ba malam. Babu hira fa ko zance su ba sa yi. Eh, ba zan faɗa ba kaji sai na gama wani ɗage-ɗagen takardar ka.
Sai na gama. A yau mun ce za mu gama. Ku daina auren da mata ba ku sanar da su ba. Duk biyayyar da yar take maka, haka kurin mutum ya ga wani sai ce na baka yata, ba a nemi shawararta ba, ba a gaya mata ba, tana da ra'ayi. Yanzu abinci fa mutum halal ne, Allah ya halatta masa, amma yana da ra'ayi ya zaɓa. Miji ma da zaki aura halal ne, kina da ra'ayi ki zaɓa. Kai ma namiji haka kurin babanka sai ya ce wane, eh to akwai yar gidan babbanka wanci ta girma ta gama sakandare, eh baba, to maza maza ka je ka abin nan za a aura maka ita. To wai shi kuma baba ba a jayayya da shi, ya zo ya kuntuma maka rasa inda za ka je, ba inda za ka je ka nemi shawara, an gama. Wani ya gaya mai ya ce wallahi malam haka aka aura mai ita, malam na tsane ta. Ya ce abun yana, ya ce wallahi malam in na ganta bakin ciki nake gani a gidan nan. Ya ce saboda ba na da ra'ayinta malam. Ya ce yanzu malam abin da ubana yake so shi kawai ya ga ta masa, ni dole ta yi min. Ya ce rigar babana daban fatawa daban fa. Wataƙila abin da yake ci daban, ni ma abin da nake ci daban. To ku rinka kula, ku yi aiki da ilimi. Ku yi aiki da ilimi. Na san ƙauna ce kuma na san biyayya ne, ana yi wa iyaye biyayya, amma su ma ɗin su rinka kulawa da haƙƙi. Kun fahimce ni? Yawa. To yanzu kan daman abubuwan ma sai ne haƙuri kawai, ta karantawa ne, amma da mun iyaye ma an fi ƙarfin su ai. Qalat na'am, tace fa zawwaja ahaduhuma sahibahu. Annabi ya aurar da ɗaya daga cikin su ɗaya sahibinsa, wa dakhala biha, ya tare da ita. Walam yafrid laha sadaqan, to ba a faɗi sadaki ba. To a nan gurin kun ji an yi maganar sadaki kaza ne? Walam yu'tiha shay'an, bai ba da komai ba. Walamma kana inda mautihi, sai dab da mutuwarsa, tunda shi ya hada auren annabi, awwadaha sahmaha lahu bi Khaybara, sai ce ku ɗauki kaso na Khaybar ku kai wa wannan yarinyar, shine hakkinta. To kenan kaga dole a ba'o mace mai sadaki. Wa atun nisaa saduqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. وتضمنت هذه الأحكام جواز النكاح من غير تسمية الصداق. ابن القيم ya ce wannan hukunce hukunce da muka kawo muku, ashe ya halatta a iya yin aure ma ba ambaci sadakin ba. Kenan a iya kawo liman aure ba a yi maganar sadaki ba, nikahu tafwid kenan. Amma fa ba wai ai ta zaman auren ba ni sunan shi ba a biya sadakin ba, a nan gaba za a biya. Akwai wani kes da wata mata ta kawo mini, wani ya aure ta sadaki amma ba shi. Da aka zo aka ce to jama'a an ɗaura aure amma fa credit ba shi aka sai sa ce credit saboda ba kowa ne ya gane me credit ba. Mata ta ce haka muka zauna malam shekaru ya tara min yaya, kullum in muka yi faɗa in ce a biya ni kuɗin sadaki na, ya ce ba za a biya ba. Ta ce to yanzu dai abin da ake ciki malam ya ma sallame ni ya sake ni, kuma wallahi malam bai biya ni sadaki. Na ce kash, to yanzu ya za da wannan aure? Wallahi sai ya biya. Alƙali za a kai shi ya masa ɗan karen duka sai ya biya kuɗin nan. Babu magana ya ce wannan kuɗi ya yi ƙwarai kuwa. Ba magana ce ai ya sake ta sun rabu shikenan. A to yanzu shi zai yadda a ce ‘ya'yansa ‘ya'yan zina ne? Ita za ta yadda shekarun da suke zaman zina suka yi? A daina yin jahilci. Ku ba su kuɗinsu dole ne. Wa atun nisa saduqati ne nihla. Dan haka wa jawazu dukhuli qabla tasmiyati, ya halatta a tare ma da mace kafin a ambaci sadaki. Wa istiqrarin maharil misli bil mauti, idan kuma miji ya mutu bai biya ba to sai a nemi misalin irin matar sai a biya. Wa illam yadkhul biha, Ibn Qayyim ya jaddada fa ko da fa bai sadu da ita ba sai ya ba da kuɗi cikakke. Wa wujubi iddatul wafa, kuma dole ne a yi takaba, shine iddatul wafa. Wa illam yadkhul, kuma ko da miji bai taba saduwa da mace ba ya mutu to sai ta yi mai takaba kuma za ta ci gado. Wa bihi akhadha Ibn Mas'ud wa ahli Iraq, shine ra'ayin Ibn Mas'ud da mutanen Iraq. Wacce dammana jawazu tawalli tarafai al-aqdi, kuma kisa ta nuna mana wato ana iya tawalli a ɗauki nauyin ɗaura auren mace wani babba kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ko alƙali zai iya yi. Wa yakfi an yaqula zawwajtu fulanan bi fulana, ya ya ce na aura wa wance wane, na aura wa wane wance, muktasiran ala zalika, kuna ya takaito akan haka. Dama me yayi aure? Abin da yake aure shine A samu waliyi, sannan a samu sadaki, sannan kuma a samu shaida. Eh, ai kwari kuwa da matar da za a aura gaskiya ne, da kuma miji shi ma malam, ƙwarai da gaske. To wa amara man aslama wa tata aksar min arba an yaktara minhunna arba'an. Mutumin da yake da mata 20 ko 30 saboda arne ne shi, ai su ka san ba iyaka, ai ba ka'ida, ko nawa zai tara da sunan mata. To wuf, sai wata ran ya zo ya karɓi kalmar shahada. To ya za a yi? Dole ya haƙura ya je ya darje ya zaɓi huɗu a ciki. Ya zaɓi huɗu su ne na halal, ba fa sabon ɗaurin aure za a yi ba. Allah ya yarda da wancan ɗaurin auren da aka yi ana kafircin, amma ya zubar da sauran. Ya za a yi hajiya? To sai an jima, ni yanzu ne musulmi ne. Su sha kukansu su gama, inda ɗan abun alheri ya musu isani ci gaba. Amma mutum ya musulunta kuma ya ci gaba da zama da mata 10, mata 20, a'a. To wannan yana daga cikin matsalolin da ake samu da maguzawa in aka je musu wa'azi su karɓi kalma. Ɗan ƙaramin yaro da bai yi karatu mai zurfi ba ya je wa'azin maguzawa, ustaz ne shi ma ya tafi. Ka je ka musuluntar da mamaguje, ya yi jika da kai, sai an gama zai ce to akar makallahu muna da mata 25, ya za a yi? Wanda bai karanta ce a ai mata ka ne, ai mata a cewa za a yi ya zaɓi guda huɗu, saura kuma ya ba su haƙuri. Wannan shine shari'a. Wa amara man aslama ta uktani an yaktara ihdahuma. To ga wata tsayar da suke a jahiliya, mutum kawai sai ya je auriya da kanwa. Ka auriyar in kanwar ta taso ka daɗa haɗawa da ita duk a gida. Kuma Qur'ani ya ce wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Ba a hada ya da kanwa, ba a yi. To wannan ya hada ya da kanwa kuma sun yarda tunda kafirci ne. To kuma ya musulunta, ya za a yi? Annabi ya ce zaɓi ɗaya, ko ƙaramar ko babban, ka san yadda za ka yi. Fatadammana sihhata nikahil kuffar. Wannan kissa tana nuna mana ashe auren kafirai ya inganta. Auren da aka yi a coci ko auren da aka yi a maguzanci kafin a musulunta sai aka musulunta, ba a ce in an musulunta sai an maimaita ba. Wa annahu yaktaru man yasha'u min sawabiqi wal lawahiqi, sai ya duba wanda ya ga dama, min sawabiqi wanda suka fara zuwa su uwar gida kenan, wal lawahiqi wanda suka riska su amarya, sai ya zaɓi wanda zai zaɓa a ci. Wa huwa qaulul jumhur, shine ra'ayin jumhurin malamai. Wa zakara at-Tirmidhi wa hasanahu anhu anna al-abda idza tazawwaja bighairi izni mawalihi fa huwa ahir. Tirmidhi ya kawo hadisi ya inganta hadisin cewa duk bawan da ya je yayi aure ba tare da izinin mai gidansa ba ya zama ahir, ahir fajir, ya zama fajiri, ya zama yayi zina, intaha. Kenan dole bawa ba zai yi aure ba tunda yana ƙarƙashin wani sai ya nemi izinin mai gidansa kafin ya yi aure. Malam ya ce wallahu a'lam wa ahkam, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar, alhamdulillah. Allah ya cika mana buri, mun gode masa tabaraka wa ta'ala. Wannan shine ƙarshen littafin Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama. Jama'a, mun fara wannan karatu a wannan littafi a wannan masallaci na Ihya Sunna a ƙofar Nasarawa ranar 26 ga watan 4 shekara ta 1439, 26 ga watan 4 shekara ta 1439, wanda ya dace da lissafin Turawa 14 ga watan Januwari shekara ta 2018, 14 ga watan Januwari 2018. Wannan shine ranar da muka fara wannan karatu, kuma ranar Lahadi. An kammala wannan karatu a yau 16 ga watan 6, 16 ga watan 6 shekara ta 1447 daidai, wanda kuma ya dace da lissafin Turawa 7 ga watan 12 shekara ta 2025. Kenan wannan littafi mun karanta shi a shekara 8 da wata 2. Shekara nawa? 8 da wata 2. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Da yawa akwai ƴan uwanmu da sun mun mutu a hanya. Da yawa ƴan uwanmu da Allah ya ɗauki da su muka fara karatun nan, wasu ma muka ba su littafin nan, yau gashi Allah ya kai su kabari, mu kuma mun iya jinkirta mana shekara 8 ba kwana 8 ba ne.
Wannan shine khulasa muktasar samari na littafin Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim. Da haka na muku ijaza ɗalibai wanda kuka zauna muka yi wannan karatu, kuma ku je ku karantar, ku fafata, a je a yi ta yi, Allah sa albarka. Muna addu'a wannan masallaci na Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa a cikin wannan unguwa Ƙofar Nasarawa a garin Kano, Allah ya masa albarka. Ƙaramin masallaci mai albarka, an yi littafai da yawa, mun karanta ta mu Ahkamul Jana'iz anan tun daga farko har ƙarshe. Mun kuma karanta wannan littafin man Muktasar Zadul Ma'ad daga farko har ƙarshe a cikin wannan shekaru. Akwai limami na masallacin da Allah ya masa rasuwa, Malam Hassan, akwai su a ba ni sunan Malam Hassan ai da Mamman da. Eh, Allah ya ji kan Mamman da. Ba na mantawa farkon fara karatun nan shi ya tafi da shi da wasu daga cikin uwa da ba zan iya faɗan sunansu yanzu ba, suka same ni cewa don Allah malam a taimaka a sa mana karatu a nan masallaci. Kullum muna zuwa karatun nan suna halarta, yau duk ba sa nan. Allah ya kai musu ladan kabarinsu. Amma Malam Hassan liman gangaren kullum yana nan bayana, duk karatun da ake yi da shi ake. Dattijo lafiyayye mai Qur'ani da ƙarfin jikinsa, Allah ya ɗauke shi, shi ma yau bayana. Da sauran 'yan uwa mata da mazaje da mutanen unguwa da 'yan uwa da ɗaliban ilimi da muke tare da su a majalisin nan da yawa. Na yi ƙoƙarin ƙididdige wanda suka mutu ɗin da ake gaya mun, wasu na manta, wasu ba zan iya tunawa ba. Da yawa waɗanda suka rasu, muna fatan Allah ka kai musu ladan kammala wannan littafi cikin kaburrukansu, kuma Allah ya ƙara wannan masallaci albarka, Allah kuma ya sa alheri ga shugabanninsa da jagororinsa. Ɗalibai da suka yi ta zama muka yi karatun nan, akwai waɗanda tun da aka fara littafin na yau shekara 8 da wata 2 da su muke. In ka ga ba su zo ba, to ba fa an yi fashi ne, ko kuma ba lafiya, ko kuma sun yi tafiya. Dukan Allah ya haɗa mu aladan da wanda suka yi fashi duka. Akwai kuma wanda suke ta bin mu duk karatun da muke yi, akwai wanda suke bin mu a wannan kafafen na yaɗa labarai na zamani. Su ma suna da littafi kamar yadda muke da littafi, wasu a ƙasashen waje, wasu a wasu ƙauyuka. Akwai waɗanda sai an yi karatun an ɗora shi a network, a garinsu babu network, sai sun hau wani dutse, sai su downloading karatun audio ɗin, sai su sauke, sai su je su kunna a masallacin garinsu. Ana wannan sharhin suna ji suna na'am na'am na'am, duka akwai su. Muna fatan Allah ya musu albarka, Allah ya ba mu ladan gabaki ɗaya. Kuma ni dan uwanku da na karanta wannan littafi a gabanku, ina fatan laifuffuka da na yi da kurakurai da abin da na yi ta bayani ba daidai ba, ko wanda ban gane ba, ko ƙarancin ilimi, ko abin da ya kamata in muku sharhi da bayani sama da yanda na yi muku, ina fatan Allah ya yafe mun tauyewa da ni. Abin da na wuce gona da iri a ciki, ko dan fushi ko ɓacin rai ko damuwa ko gazawa na ɗan adam, ina fatan ni ma kada Allah kama ni da shi, ko kuma abin da kuka samu na ilimi Allah ba ku ikon aiki da shi, ni ma Allah ba ni ikon aiki da shi. Allah ya sa mana albarka. So wannan shine ƙarshen karatun wannan littafi, mu kuma mun kammala insha Allah ta'ala. Za a ji sanarwa kuma daga baya insha Allah zuwa cikin sabuwar shekara bayan azumi insha Allah. Kuma abin ya zo daman daidai, ko ba mu kammala ba ma daman zan rufe karatun yau, saboda ina da tafiya mai ɗan tsawo da zan yi. To kuma sai dace za mu ba da hutun karatun kuma an gama littafi insha Allah ta'ala. Muna addu'a Allah sa mana albarka, sai mu daga hannu mu roki Allah mu yi tawassuli da wannan gama littafi. Allah sa mana albarka, Allah ka yafe mana kurakuran mu. Ya Allah, wannan littafi da muka karanta Allah ka ba mu lada, kurakuran da muka yi Allah ka yafe mana. Yan uwanmu da suka rasu kafin mu kammala littafi Allah ka yafe musu, da mazansu da matansu da manyansu da ƙananansu. Wannan masallaci Allah ka sa masa albarka, Allah ka sa unguwan nan albarka, Allah ka sa alheri a wannan unguwa. Tunda muka fara karatun nan ba mu taɓa samun wata matsala ba, babu wani abu da muka samu na damuwa, ko makota ko mutanen unguwa, ko ɗaya ba mu samu matsala ba. Muna fatan Allah ya saka masa alkhairi. Ubangiji, duk wanda Allah ka kai sautin nan gare shi a lokacin da muke karatu, cikin matan aure da dattawa da wanda ba sa iya zuwa nan gurin suna zaune a gefe, Allah ka kai musu lada, duka kai mana lada. Ya Allah, muna tawassuli da wannan duk buƙatar da muke da ita, Allah ka sani ka biya mana. Ya Allah, albarkacin wannan littafi da muka karanta da addu'o'i da muka yi a ciki da alherai da muka karanta da ayoyi da hadisan manzon Allah da ƙaunar da muke wa annabi, ya Allah muna tawassuli da shi, da abin da muke buƙata Allah ka biya mana, ba dan halin mu ba ya Allah, duk abin da yake damu mu Allah ka yaye mana, abin da muke so Allah ka bamu, abin da muka rasa Allah ka bamu. Ubangiji Allah, muna nema a gare ka babban rabo shine aljanna, muna neman babban rabo shine aljanna. Ubangiji Allah ka samu yan aljanna ne.
Allah ka sa mu yan aljanna ne. Allah ka sa mu ba yan wuta ba ne. Allah kar ka bar rabon wuta a cikin mu ya Allah. Allah kar ka sa mu a wuta ya Allah. Allah kada ka sa mu a wuta ya Allah. Allah ka sa mu a aljanna. Allah muna nema ka ba mu, kai ne mai bayarwa. In ka ba mu Allah ba za ka ragu da komai ba. Ya Allah, in ka hana mu kuma ba za ka garu da komai ba. Allah ga mu nan mu bayinka ne a bakin ƙofar ka, muna neman taimakonka, muna neman agajinka, muna neman tallafinka, muna neman rufin asirinka, muna buƙatar tausayinka, muna buƙatar jin ƙayinka. Ya Allah muna buƙatar jin ƙayinka. Ya Allah, ya Allah ka amsa mana. Yan uwanmu da za a rufe karatun nan ba sa nan, Allah su ma ka amsa musu wannan addu'a. Duk wanda yake halatta wannan majalisi baya nan za mu rufe, ya Allah, ya Allah ka kai masa wannan lada. Allah ka kai masa wannan lada. Ya Allah muna roƙo ga wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka kare mu da tashin hankali, Allah ka kare mu da bala'i, Allah ka kare mu daga fitina. Ya Allah duk wanda yake neman ya wargaza zaman lafiyar mu a ƙasar nan, Allah kakka biya masa buƙata, Allah kakka bashi nasara. Allah ka tsare mana mutuncin mu, ka tsare mana addinin mu, ka tsare mana kasuwancin mu, ka tsare mana rayuwar mu. Allah ka tsare mana ƙasar mu, Allah ka tsare mana shugabannin mu. Ya Allah duk abin da zai wargaza mu, ya Allah kar ka kawo shi. Ka ba mu lafiya da zaman lafiya, da musulmin mu da wanda ba musulmin mu ba, da talakawan mu da attajiran mu, da masu mulkin mu da mabiyansu. Ya Allah ka ba mu alheri a wannan ƙasa. Ya Allah kada ka ba da nasara ga waɗanda suke makiya gare mu, da na cikin ƙasar da na wajen ƙasar, da wanda muka san su da wanda ba mu san su ba. Ya Allah duk wanda yake shirin ya ci abinci wajen wargaza Najeriya, Allah ka matar da shi da yunwa. Duk wanda yake so ya ci abinci don ya jefa Najeriya cikin tashin hankali, Allah ka sa ya mutu da yunwa. Allah kar ka biya masa bukatarsa. Allah muna cikin tashin hankali a wannan ƙasa, muna cikin damuwa a wannan ƙasa, muna cikin tsoro a wannan ƙasa, muna cikin ainihin wato damuwa ta rashin tsaro a wannan ƙasa, da talauci da yake damun mu a wannan ƙasa, da rashin ainihin kwanciyar hankali da yake damun a wannan ƙasa. Ya Allah muna tawassuli da wannan gama karatu, Allah ka yaye mana wannan bala'i. Allah ka amsa ba dan yawan mu ba, Allah ka amsa ba dan ƙarfin imanin mu ba, Allah ka amsa ba dan mun isa ba. Ubangiji Allah ka ji kanmu gaba ɗaya, Allah ka mana rahama gaba ɗaya, Allah ka tausaya mana gaba ɗaya. Ya Allah kai ne mujibu da'awati, kai ne sami'ud du'a'i, amman yujibul mutarra idza ja'ahu wa yakshifu su'a. Allah kai ne mai amsa wanda yake cikin matsi, wanda yake cikin tsanani, wanda yake cikin kunci. Ya Allah ka amsa mana. Wannan jiha ta mu ta Kano, ya Allah ka ba mu lafiya, zaman lafiya. Allah ka yalwata mana alheri a wannan jiha, ka kawo mana albarka a wannan jiha. Ya Allah barazanan da ke fuskantar mu a wannan jiha ta Kano a wannan kwanaki, Allah ka yaye mana. Allah ka kawo mana ƙarshe, Allah ka kawo mana ƙarshe. Ya Allah duk waɗanda suke so shigo mana wannan jiha ta mu su cutar da mu, Allah kaka ba su nasara. Allah ka tsare su, Allah ka tsare su daga waje, Allah ka tsare su daga waje, Allah kar ka ba su daman shigowa. Ya Allah ka tsare mana dukiyoyinmu, ka tsare mana masu kuɗinmu, ka tsare mana manyan mutanenmu, ka tsare mana malamanmu, ka tsare mana imamanmu, ka tsare mana shugabanninmu. Ubangiji Allah kar ka bari wasu su zalunce mu. Ya Allah ɗauki ɗaiɗai da sace-sacen ɗan adam da ake a wannan ƙasa, a wannan arewacin ƙasa, Allah kar ka bar shi a wannan jiha ta Kano. Allah kar ka bar shi a wannan jiha ta Kano. Ya Ubangiji da sauran jihohi ba mu ba, wanda Allah ka jarabe su, Allah su ma ka yaye musu, Allah ka yaye musu, Allah ka yaye mana, Allah kwanta mana da hankali. Ya Allah ka ba mu shugabanni masu tsoronka, masu tausayi, masu jin kai, waɗanda za su lura da halin da ake ciki su taimaka. Allah kuma ka ba mu masu jin nasiha, ka ba mu waɗanda in an yi musu nasiha su ɗauka. Ubangiji Allah kar ka kashe mu cikin damuwa, kar ka kashe mu cikin baƙin ciki, kar ka kashe mu cikin talauci. Ya Allah Ubangiji ka kashe mu muna da imani, ka kashe mu muna da musulmi. Ya Allah ka azurta mu da son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Fitintunun da ake ƙoƙarin kullawa a wannan jiha ta Kano, rikicin addini, rikici na aƙida, tayar da hankali, kawo fada tsakanin musulmi da musulmi, ya Allah kar ka ba su nasara. Ya Allah kada ka ba da nasara. Ya Allah duk bambancin aƙidun mu ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah duk bambancin fahimtar mu ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah duk wanda yake nufin wani da shari'a a cikin mu, Allah ka shirye shi, Allah ka shirye shi, Allah ka ganar da shi, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah kai kace mu roƙe ka, kuma ya Allah mun roƙe ka. Allah ka ji kan mamatanmu, Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka ji kan malamanmu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka rangwanta musu, Allah ka yalwata musu. Ya Allah ka haɗa mu da su cikin rahamarka, ka haɗa mu da su cikin jin ƙayinka, ka haɗa mu da su cikin tausayinka. Ya Allah mun sani kai mai bayarwa ne. Ya Allah mun sani kai mai bayarwa ne. Ya Allah mun sani kai mai haƙuri ne. Ya Allah mun sani kai mai jin ƙai ne. Ya Allah ka duba halin da muke ciki ka biya mana bukatunmu. Allah kai mana baiwa da gidan aljanna, kai mana baiwa da rayuwa mai daɗi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Ya Allah, duk ƙasar da ta yi niyyar ta yaƙe mu, Allah kaka ba ta nasara. اللهم رد كيدها في نحرها، اللهم رد كيدها في نحرها، اللهم رد كيدها في نحرها. اللهم خوفهم برحمتك، اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم، اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم. Ya Allah, duk wanda aka shuka a cikin mu dan su kawo mana bala'i, ya Ubangiji Allah ka sa mu gane su, Allah ka sa mu fi ƙarfin su. Ubangiji, kakka ba su nasara akan kwangilar da suka ɗauko. Ubangiji, mun zaɓi zaman lafiya a Najeriya, mun zaɓi kwanciyar hankali a Najeriya. Ya Allah, duk wanda zai kawo mana rikici, ko a addini, ko a siyasa, ko a zamantakewa, ko a makotaka, ko a kasuwancinmu, ko a menene, Allah ka fi mu sanin sa, Allah kai mana maganin sa. Ya Allah, kai mana maganin sa. Allah ka ciyar da sunna gaba, Allah ka ciyar da da'awar tauhidi gaba, Allah ka ciyar da sunna gaba, Allah ka ciyar da da'awar tauhidi gaba. Ubangiji, ka matar da mu akan imani, ka matar da mu alal Islami, ka ƙara mana son Alqur'ani, ka ƙara mana son sunna, ka taimaki sunna, ka taimaki Alqur'ani, ka taimaki da'awar tauhidi. Ya Allah, ka kaskantar da duk da'awar da take faɗa da sunna, ka kaskantar da duk da'awar da take faɗa da tauhidi. Ya Allah, ka haɗa kawukan musulmi akan daidai, ka haɗa kawukan musulmi akan daidai. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من آدانا، وانصرنا على من آدانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا. فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Ya Allah, duk abin da ya fi ƙarfin mu ka samu fi ƙarfin sa. Allah, duk abin da ya fi ƙarfin mu ka samu fi ƙarfin sa. Allah, ka samu fi ƙarfin talauci. Allah, ka samu fi ƙarfin talauci. Allah, ka samu fi ƙarfin cuta. Ubangiji, ka ba mu lafiyar da za mu bauta maka, ka ba mu lafiyar da za mu bauta maka, ka ba mu arzikin da za mu ci mu sha mu taimaki wani. Ya Allah, ka nesanta mu da talauci, ka nesanta mu da matsi, ka nesanta mu da kuncin rayuwa. Ya Allah, ka ba mu yadda za mu rayu. Allah, duk wanda bai da shi a cikin mu ka bashi, wanda bai da aiki ka bashi aiki, mai neman aiki ka bashi aiki, mai aikin ka tsare masa aiki. Yan kasuwan mu, Allah kai musu albarka. Ma'aikata gwamnatin mu, Allah ka sa musu albarka. Allah ka ɗaukaka wannan ƙasa tamu, ka haɓaka kasuwancin mu, ka haɓaka noman mu, ka haɓaka sana'ar mu, ka haɓaka ilimin mu. Allah ka ba mu ikhlasi, Allah ka ba mu ikhlasi. Allah ka azurta mu da yi dan kai, Allah ka azurta mu da yi dan kai. Allah ka raba mu da yi dan wani, Allah ka raba mu da yi dan wani. Ubangiji, ka yafe mana kurakuran mu. Allah, mu masu laifi ne, Allah, mu masu laifi ne, Allah, mu masu kuskure ne, muna neman afuwarka. Allah ka haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ranar tashi alƙiyama a cikin Aljannatul Firdaus. Ya Allah, ka haɗa mu da makotaka da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم ارفع درجاتنا وامح عوباتنا وأدخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا سوءا إلا صرفته، ولا أسيرا إلا يسرته، ولا غائبا إلا رددته، ولا حيران إلا دللته، ولا حيران إلا دللته، ولا حيران إلا هديته، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا دعاءنا، اللهم تقبل منا دعاءنا ومهوباتنا، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. استر عوراتنا وآمن روآتنا واحفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا، اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.